Faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Da farko za na sa makagina, Sarkin da shi yayi raina, Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka TV. Alwahada Afirka.
La'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da take kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A yau da yardan Allah, kamar yadda muka yi muku alkawari a baya, bayan mun sake muku wata addu'a na neman buɗi na arziki, muka ce to akwai babbanta, wato wadda tafi ta tsawo, tafi waccan da muka bayar tsawo, muka ce kuma za mu ba ku wannan ita ma. To dama dai kyan alkawari cikawa. To a yau da yardan Allah muka ga ya dace mu kawo muku wannan addu'a da muku alkawari na wato neman arziki da buɗi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, kafin in kawo wannan addu'a ɗin, cewa arziki na Allah ne. Allah yake azurta wanda ya so, wanda ya so kuma Allah ta'ala ya bar shi a matsayin talaka, wato wanda bai da shi. Kuma duk wa'annan ɓangarorin biyu, da talaka da mai kuɗi, dukkansu Allah na son su, kuma dukkansu bayan Allah ne. Akwai wanda zaman shi a talaka shi ya fi zama masa alkhairi. Allah mai hikima ne, shi ya san hikiman yin hakan. Akwai wanda kuma zaman shi mai kuɗi ya zama masa alkhairi, wani kuma ya zama masa sharri. To arziki, kamar yadda muka faɗa, na Allah ne, shi yake bayarwa. Saboda haka idan za ka nemi arziki, ya kamata ka nemi wannan arzikin a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, don shi zai baka. Kuma yana daga cikin hanyoyin neman arziki shine mutum ya tashi nema, kuma a ce akwai wata sana'a da yake yi. Baya ga sana'a da aikin da yake yi, to a mataki na gaba na neman arziki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata ya dage da addu'a da magiya da ƙanƙantar da kai a wurin Allah. Allah ya buɗa masa, Allah ya bashi arziki mai yawa mai kuma amfani. To kafin in maku bayanin wannan addu'a, ina son in maku wato in yi kira gare ku zuwa ga abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko shine, kamar yadda muka saba, muna roƙon arzikin wa'inda suke farko a zuwa wannan channel mai albarka da su duba da ƙasan wannan bidiyo, za su ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, su danna mana subscribe, sannan su danna mana alaman ƙararrawa. Kar su manta su yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Kar ku manta ku danna mana like, don hakan na ƙarfafa mu, yana ba mu ƙarin gwiwa mai ta kawo muku sabbin bidiyo masu amfanarwa. Sai kuma abu na biyu da nake son in ɗan ƙara tuna mana, duk da na san mun sani, shine akwai hanyoyi da yawa na samun arziki, tabbas haka ne. To amma zan kiraye mu cewa duk sanda muka zo neman arziki, mu neme shi na halas, sannan kuma mu kula da 'yan damfara waɗanda za su ce mana a samo wani turare za su maku kuɗi, ko za su baku wani ismi kuɗi ya fito. Ban ce duka ba, mafi yawancin wa'annan suna damfaran mutane ne. A kula, arziki Allah ke bayarwa. Idan har arzikin za ka samu, in ka samu ta addu'a, to shi ya fi, domin Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ce ka roƙe sa a matsayinka da bayan bawan Allah, a gare shi ya kamata ka mai da al'amuranka, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ka nema ta hanyar addu'a. Wa qala rabbukum ad'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe shi zai karɓa muku. Wani wuri yake cewa wa iza sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. Idan bayina suka tambaye ka, ce ina kusa da su, ina karɓan addu'an mai addu'a idan ya roƙe ni. Saboda haka mu yi addu'a ne, kuma mu dage mu yi sosai, mu yi da ikhlasi, mu kuma kiyaye abubuwan da suke hana karɓan addu'a. Za mu ga dacewa, wata ran za mu kai ga nasara. Alal aƙalla idan baka samu arzikin a nan duniya ba, ila kasancewan ba alkhairi ba ne gare ka, to za ka samu arzikin lahira, ita ce aljanna madaukakiya. Allah ya azurta mu da samun aljanna. So saboda haka mu guji 'yan damfara.
Da za su ce za su mana kaza, za su mana kaza, ko su ce wani aljani ya taimake mun, taimaki wani aljani wata rana, ko su hanyoyi dai da dama na damfara, ba sai mun tsaya muku dogon bayani a kai ba. Kuma suna amfani da wasu abubuwa da mu muke da shi. Misali, mutum ya cika son duniya, yana son ta kowane hali ya tara duniya. Wani lokaci mu muke ba da kanmu, ko kuma mutum ya ce ma zai baka isimi, kuɗi ya fito, kuma zai karɓi kuɗin nan a hannunka. Ka lura, ka bashi 100,000 ko 200,000 ko miliyan 1 ko kaza, zai baka kuɗi, zai baka abu. Wannan shi ma ya roƙa Allah ya bashi kuɗi. Wannan ya baka kyauta kurin, ba sai an nemi wani abu, ya ce ma sai an sai turare, za ka sai turare. Tunda shi yana da abin yin kuɗi, ya saya ma turaren mana ya baka. To mu daina ba da dama ana yaudaran mu, ana damfaran mu. Arziki na Allah ne. Ka kama sana'a, ka nemi aikin yi, sannan ka ci gaba da ka duƙufa, ka yi ta roƙon Allah. Allah wata ran zai azurta ka. Kuma aƙalla in ma baka samu arzikin a duniya ba, idan ka mutu a matsayinka na bawa mai addu'a, mai tawadu, mai kyakkyawan alaka da Allah subhanahu wataala, za ka samu aljannan lahira, wanda Allah subhanahu wataala ya ce walal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi, ita ce kuma wanzanjiya. Allah ya azurta mu da aljanna a gobe kiyama. Ba tare da na cika mu da dogon surutu ba, zan karanto muku wannan addu'an, kuma da yake na ga yana da tsawo, to zan ga yiwuwar yadda zan kawo muku shi ko da a inda ake posting ɗinmu ne a bidiyo, ko kuma zan ajiye muku link na wato inda za ku samu wannan addu'an rubutacciya mai wasali a ƙasan wannan wajen description na wannan bidiyo, wato inda aka rubuta sunan title na wannan bidiyo. In kuka danna shi zai kai ku inda in kuka je wannan wurin za ku ga wannan addu'an da zan karanta muku yanzu. Ga addu'an kamar haka, kamar yadda nace addu'a ne mai na arziki sosan gaske. Bari dan mana ƙarin bayani kafin karanta mana addu'an. Mai bayanin wannan addu'an yake cewa wajadtu tamli ashara yawman hatta yuzhira atharahu zuhuran kulliya. Wato ya ga wannan addu'an idan kai kwana 10 kana yi, to za ka ga alaman an karɓi addu'anka, ka fara samun buɗi, za ga ya bayyana cikakken bayyana. Kuma har wa yau yake cewa akwai wani wanda ya nemi a bashi wannan addu'an, kuma yana da iyali sosai, to amma da ya dage ya yi addu'an nan sosai, addu'an ba ta da adadi, iya iyawanka za ka yi, to sai ya kasance ya zama mawadaci, ya shagaltu, ya zama mai kuɗi sosai. Kuma in ka duba yadda addu'an yake, za ga sunayen Allah ne, roƙo ne na Allah subhanahu wataala mai sauƙi, kuma naka dai ka dage kai da tsarkin niyya. To saboda ka yan uwa masu daraja, ku bi mu ku ji wannan addu'a, kuma muna jin daɗin addu'o'i da kuke mana. Kwana biyu akwai ɗan zazzaɓi haka, amma na daure yau na muku wannan bidiyon. Me yasa? Saboda wasu suna kiran mu a nambobin da muka aje su ce malam mun gode, mun jarabta abin da ka bamu, mun ga biyan buƙata, malam mun gode, magani kaza da ka bayar na habata sauda, da ina da ciwo kaza na samu waraka. Duk wa'annan yasa to kuma wa'annan irin abubuwan da addu'a da iyaye da ake mana, iyayen mu ake masu addu'a, muna jin daɗi. Saboda haka muna fata ku ci gaba da samun addu'o'inku, mu kuma gwargwadon abin da muka sani za mu yi ta baku domin amfanin jama'a. Saboda haka ga addu'an kamar haka, ba tare da bata muku lokaci ba. Ga addu'an kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya sababa man la sababa la, ya sababa kulli zi sababin, ya musabbibal asbabi min ghairi sabab, sabbib li sababan lan astatihu lahu talaba, salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, wa agnini bi halalika an haramik, wa bi ta'atika an ma'asiyatik, wa bi fadlika an man suwaka ya hayyu ya qayyum. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ya Aliyu ya Karimu, wa ghafir li ya Halim, wa taqabbal minni, wasma du'ai wa la tu'rid anni, fa inni abdika wa ibn abdik wa ibn ammatik faqiran bayna yadayk, sa'iluka bi babika waqifun bi fina'ika, arju mink wa atlabu ma indak wa astaftihu min khaza'inuk. Subhanaka anta Allahul azim al halim jawad al karim, jud alayya Min fadalik, jud alayya min fadalik wa takarram min rahmatik wa tub alayya ya sayyidi taubatan nasuha fa inni astaghfiruka wa atubu ilaik wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin aw Muhammadin wa alihi at-tahirin wa sallaman tasliman kasira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan ita ce addu'ar kamar yadda na karanta wanda za a samu arziki mai yawa. Kuma na ce zan ajiye muku link ɗin da za ku sami wannan addu'a a inda a subscription na wannan bidiyo ɗin, sai ku shiga ku ɗauka. Wanda kuma bai samu ya iya kaiwa ga wurin ba, to yana iya mana magana. Da izinin Allah idan kuka yi za a dace. Ku duba da sirri da bayanin wannan addu'an, daga cikin abubuwan da ta tattaro akwai neman gafaran Allah da roƙon buɗin arziki a wurinsa. Kuma neman gafaran Allah na ya zo a siga daban-daban da kuma yawa a cikin wannan addu'a ɗin. Kuma dama Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka gaya masu ku nemi gafaran Ubangijinku, lalle Allah mai gafara ne. Sai ya ce rusula alaikum minas sama'i ma'an midrara. Idan kuka nemi gafaran Allah, idan Allah ya gafarta muku laifuka, to Allah zai saukar muku da ruwa na mamako, ruwan arziki daga sama. So malamai da yawa sun tafi, ko in ce ittifaƙan malamai sun tafi, istighfari, yawan istighfari yana kawo buɗi na arziki. Inda za mu tuba mu daina laifuka, da arzikin mu yafi haka. Allah ba mu ikon tuba, ya karɓi uzurin mu, Allah ta'ala ya taimake mu. Mun gode, kar ku manta ku danna mana like, kar ku manta.